Barka da zuwa Hujja News TV 24 mai kawo muku labarai masu inganci. Assalamu alaikum jama'a, barkanku da ƙara kasancewa da mu a daidai wannan lokaci inda muke kawo muku labarai da rahotanni da ƙasashen ƙetare da nan gida, wato Afirka. Inda za ku ji cewa Ukraine ta yi iƙirarin ita ta kai hari na makami na mai linzami na jiya Juma'a da aka kai a ƙasar Rasha. Da hakan wani babban cikas ne ga ƙasar Rasha. Wani ɓangaren kuma za ku ji cewa gwamnatin Turkiyya na jaddada ra'ayinta na kare martabar iyali. Inda 'yan luwaɗi da maɗigo na cewa wannan mataki na mai da su turmin tsakar gida a ƙasar. To jama'a, kaɗan daga cikin kanin labaran namu kenan ka saurara. Idan wannan shine farkon shigowar ku wannan tasha ta mai albarka, muna roƙon da ku danna mana alamar subscribe da alamar ƙara domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu. To jama'a, sai ku gyara zama domin samun cikakken rahoton namu.
Alaikum masu saurare, da fatan ana kan shan hantsin yau Asabar 23 ga watan Satumba lafiya. Ga labaran, mai karantawa Ibrahim Ka-Almasih Garba. Ukraine ta yi iƙirarin cewa ita ta kai harin makami mai linzamin nan na jiya Juma'a a hedikwatar sojojin ruwan Rasha da ke Crimea, wanda hakan wani babban cikas ne ga Rasha, ganin yadda ta yi ta fama da jerin hare-hare a wannan tashar mai matuƙar muhimmanci a 'yan watannin nan. Wani hari da abokan gaba suka kai ya ritsa da hedkwatar sojojin ruwa, a cewar Mikhail Razvozhayev, gwamnan da Rasha ta naɗa a Sebastopol. Hotunan bidiyon da aka yada ta kafar sada zumunta na nuna hauhawar hayakin da ya turnuƙe a hedikwatar sojojin ruwan Rasha din na yankin. Hafsan hafsoshin sojin Sudan jiya Juma'a ya buƙaci goyon baya ta fuskar soji a yayin rangadin da ya yi a yankin, inda ya ce shi ya gwammace amfani da hanyar lalama wajen warware takaddamar nan wadda ta yi sanadin salwantar dubban rayuka da rasa muhalli ga miliyoyin farar hula. Janar Abdul Fattah Burhan ya kuma faɗi a wata hira da kafar labarai ta Reuters cewa ya gaya ma ƙasashe makwabta da su daina tura sojojin haya da ke goyon bayan mayaƙan sa kai na RSF. Faɗa tsakanin sojoji da dakarun RSF ya ɓarke a tsakiyar watan Afrilu kan shirin mika mulki ga farar hula sannu a hankali da kuma batun sanya dakarun na RSF cikin rundunar sojin ƙasar, shekaru 4 bayan hambare da ɗaɗɗan shugaba Umar al-Bashir a wani gawurtaccen bore. Wata ƙwararriya kan sha'anin 'yancin ɗan adam a Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce a ƙasar Rasha ƙuntatawar da ake ma 'yan tawaye da masu ra'ayi saɓanin na hukuma a siyasance da zamantakewa ya zarce na duk wani lokacin baya tun bayan da ƙasar ta mamaye Ukraine. A rahotonta na farko a matsayinta na jami'ar gabatar da bayanai kan yanayin 'yancin ɗan adam a Rasha, Mariana Kadrazova ta gaya ma hukumar kare 'yancin ɗan adam ta Majalisar Ɗinkin Duniya cewa mamaye Ukraine da Rasha ta yi ta daɗa su kurkuta harkokin 'yancin ɗan adam nan da nan. Ta ce daɗa tauye 'yancin ɗan adam da ake yi da niyya a Rasha cikin shekaru 20 da suka gabata ya ta'azzara zuwa manufofin ƙasar na yanzu na maida duk wani matakin bayyana ra'ayi na daban a matsayin wani babban laifi. A daidai lokacin da gwamnatin ƙasar Turkiyya ke jaddada aniyarta ta kare martabar iyali, 'yan luwaɗi da maɗigo da dangoginsu da ke ƙasar na cewa wannan mataki na daɗa mai da su turmin tsakar gida shalugude a ƙasar. Yayin da yake jawabi a babban zauren Majalisar Ɗinkin Duniya a birnin New York, shugaban Turkiyya Recep Tayyip Erdogan ya ce martabar iyali na fuskantar barazana. Kare iyali da kuma martabar iyali tamkar kare makomar ɗan adam ne, a cewar Erdogan. Yayin da sojojin Somalia da mayaƙan kabilu masu alaka da su ke ci gaba da fatattakar 'yan Alshabab daga yankunan tsakiyar ƙasar, masu nazarin al'amura na gargaɗin cewa duk da haka dai ƙasar na iya fuskantar barazana daga masu da'awar kishin Islama ɗin da ke kan gudu. Tun bayan da shugaba Hassan Sheikh Mahmud ya kaddamar da abin da ya kira cikakken yaƙi kan mayaƙan a watan Agustan shekara ta 2022, mayaƙan Al-Shabab suka tsere daga wasu daga cikin wuraren da suka ja daga a yankin tsakiyar ƙasar saboda takura su da sojoji da gwamnatin ta yi. Yayin da China ke bikin karo da 10 na zagayowar ranar da ta kaddamar da shirin gina hanyoyi da sauran madafun ci gaba BRI, sabbin alkaluma na nuna cewa Yawan basukan da China ke baiwa ƙasashen Afirka ya yi ƙasa fiye da na duk wani lokaci cikin shekaru 20.